Masu kallon mu, sannun mu da sake saduwa a cikin rahotannin da muke kawo muku daga nan haramin Imam Husaini alaihi salam da ɗan uwansa Abul Fadl Abbas alaihi salam. Kamar yadda muka shaida muku a jiya, wannan shine wani asusu, sunduki ne aka yi shi da ake kira sundukul kafal, ko kuma mu ce asusu ne da aka tanadar da shi domin taimakon iyalan shahidai da kuma waɗanda suka ji rauni a gwagwarmaya daban-daban, a duk waɗansu abubuwa da aka yi na ƙoƙarin kare addinin Musulunci da kuma su waɗannan haramaini masu tsarki guda biyu. Mutane suna zuba sadaka ne. Wannan sunduki ya yi kama da irin wanda ake da shi a Najeriya, irin wanda na Mu'assasatu Zahara da kuma wanda aka yi na Kafalatul Aitam da Mu'assasatu Shuhada, domin dan taimakon raunana da shahidai da kuma masu rauni. Mutane suna da buri ko kwaɗayin sa sadaka a wannan wurin. Kowane lokaci in suka zo sukan sa sadakar su da nufin neman tabarruki da kuma sa hannunsu a ƙoƙarin taimakon waɗanda suka rasu da waɗanda aka ji wa rauni. In muka duba za mu ga cewa ga wannan suna nan da yawa ne an sa su a nan gurin. Yanzu ga wani nan, can kuma can gaba ma ga wani. Wannan shi kuma an yi shi ne musamman domin a rinka ijiye turba wanda ake yin sallah a ciki. To mutane duk wanda zai sallah ko zai ɗauka ne ya je ya sallah ba tare da wata matsala ba. So kun ga su, ga wani nan ma. A kusan ko ina a wannan farfajiyar wannan haramain guda biyu, waɗannan haramain guda biyu, akwai irin waɗannan da aka samar domin dan a rinka sa sadaka. Mutane a nan gaskiya suna da buri da kwaɗayin sa sadaka, suna sa wa mutane sadaka, suna ƙoƙarin ba da kyauta da sadaka bayan ciyarwa da suka yi kuma yanzu.